Kuɗaɗe na samu. Da kuma sai na ga mai son a cikin na tsaya birni na wani abu.
To alhamdulillah.
Wanda in zo gida nan mu zo mu fara gini tukunna.
Alhamdulillah. Allah ya ba albarka kuma kai hankali. Wallahi kai hankali, Allah ya ba albarka. Kuma kai sa'a, dukkan kayan samun yanzu fulotai ake rabarwa. Kuma akwai fulatai kyawawa. Bari akwai makoci na ma masa magana wanda yake fulotai suna hannunsa. Akwai mai fuska ɗaya, mai kuma fuska biyu. In Allah ya za ka samu fulotai mai kyau. Kuma kai hankali. Dan hana shi ke kiki ne da baya. Kuma shi ke tuna gidansu. Insha Allah ta baraka wa ta'ala. Ya zai yi wannan sai.
Nan da zo.
Ahmed Lawan? Gama shari'a. Yanke mashi hukunci.
Hukuncin kisa.
Kanan ka aka yanke hukuncin kisa. Yaron wajen.
Abdulmalik.
Malik Ungo, Usman na gode.
Saboda haka wannan kotu ta yanke masa hukuncin kisa.
A'a, ba shi hukuncin kisa, a rataye shi. Daga lokacin. Haka, kai. Kwanta da ba zai shari'a ne.
Wato ba dai sai na bayanin abin da ke cikin jakan nan kai ka gani idanunka. Ba komai sa nake so kai wannan abu ba saboda akan maganar wannan yaron Malik. Duk yanda za a yi, tunda na san wannan kes ɗin kotun ka za a kawo ta. Duk yanda za a yi kakkaɓa yaron nan ya sha. Kawai ya bar duniyar nake so. Haba Alhaji. Ai ba ma sai ka tsaya kana jaddada ba. Maganar nan mun riga mun yi ta. Na riga na san wannan aiki bas. Kawai da tsinke ne kan hanya. Ai ba ƙaramin aikin ba ne. Ina zuwa. Zan dawo.
Kai, an yanke wa ƙanin ka hukuncin kisa. Kai mai shari'a ne. Kai mai shari'a ne.
Na ji baba. Ya. Oke. Kun kai kayan kenan ko? Wannan. Ina zuwa. Ka riƙe layi, zan bi kira ka.
Allah bai bismillah mana ka kuja su zauna.
A ni ka zama ni sai. Kai na zo gani.
Kike gani?
Kai yanzu ban da rashin hankali irin naka.
Ni kuma?
Ya za a yi ka je ka ɗauki kuɗi ka bani har in kashe wani, kuma shi wani da ka ce in kashe ɗan uwana ne.
To. Ba zai yiwu ka zo gida na ka shine mutunci ba da Allah.
Haka za ka faɗa min?
Ba zan gaya ma ba. Kai ka ce za ka iya yi kuma na baka ka yi.
To bari faɗa maka gaskiya. Wannan cin mutuncin da kai mun, dan cin mutunci ne. Wallahi tallahi sai na rama. Kuma ina faɗa maka sai na ga bayan ka.
Ni ya gaba nan?
Sai na ga bayan ka.
Ni zai gaba nan?
Kwarai kuwa.
Ka zo gida ka ce sai ka gaba nan?
An faɗa
Wallahi ƙarya kake. Wallahi.
Ni da kai Za ga wanda ke yin ƙarya.
Wala ƙarya kake. Ni na fa ƙarfin ka ce sai ka gaba na wallahi.
Ba ni na faɗa ba.
Nan fa gidana ne ka zo fa. Get out.
An ki a fitar idan kana da iko ka saka ba gidan da rai.
To ka lokacin mutunci ne.
An zo a ce maka mutuncin.
Da kyau. Zan nuna ma ko ni waye. I will show you who am I. Zan nuna ma ko ni waye. Huh? You want to touch me? Hello? Tony? Hello? Jibo? Yeah, it's me. Ba. Ka gane ko? Na sa Tony wani aiki. Immediately. Ya gama aikin, ina so kashe shi. Don't ask me why, kaka tambaye ni. Just kai mu abin da ya sa kawai. Alright. Sai ka zo. Jibo!
Ya.
Na aikata.
Mama.
Bello.
Dama sako ne da kawai aka turo cewa suna nema shi yanzu in gani.
To, ana neman ka a ƙauye? Yaushe za ka tafi?
Gobe insha Allah.
Madalla. Na san magana. Abin da nake so da kai, idan Allah kai mu goben ka tafi, kana ji? Na san za su tambaye ka me ka sani game da Malik, abubuwan da suka faru. Kana ji ko? Idan ka tashi, ca za ka yi lokacin da waɗannan ɗan iska suka kama ka, ka gani? Sai ka ce musu a lokacin ka raɓe ka ji suna cewa wai Hassana matar Malik ita ce ta sa su je su kama Malik, sai aka samu kuskure aka kama ka. Ka ce duk laifin na Hassana ne.
Wato don Allah da Annabi abin da nake Kuma mace shi da kuma taimaka mu.
Ban za da cin wabi Bello. Kai ka kiyaye ni. Zan gaya maka abin da zaka cuci ne? Na san me nake nufi, shi isa na faɗa. Ba ka san abin da nake shirya mana ba. Ba ka neman mu ci gaba ne? Mun dinga zaman yiyar kenan. Ka bi doka ta, abin da nace ka faɗa ka faɗa. Kawai ba na son musu. Idan kuma ka ki zan ɗaga maka nono. Abin da na hango za ka hango ne? Ban za zancen ne. Tashi ka bani gudu. Ana so a kai da inuwa kuma da neman ka tura kanka yana? Mun dinga zama a inda muke kenan. Ba za mu ci gaba ba?
Na riga na kaddamar da aiki. Ko da haka ina so zan koma gida South Africa.
Shi na san da wannan. Yanzu za ka tafi South Africa. So, kana son kuɗinka?
Kwarai kuwa.
Ka zo karɓi kuɗinka? Kana jin kuɗin ganye ne ni? Ba tura kuɗin kashe Malik ba? Kuka je kuka kama Bello? Bello ma kuka bar shi gudu. Wani yanzu kana zo ka gaya min kace ba kuɗinka? Ai ba dan nema I'm very smart ba dan.
Ka sa mu kawo mutum mun riga mun kama shi. Me kake so ne? Ka sa mu kashe mutum mun riga mun kashe shi.
Baka da wani kuɗi a hannuna.
Aiki na ne kisa. Inda na taso. Ko ka bani kuɗi na ko in aika ka inda na aika sauran. Sosai ma kuwa. Eh. Na kashe dubu, na sa mata dubu sun yi ta kaba. Na gode. So ina jin mata ka za ta yi ta kaba.
Kai saka bazan baki. A South Africa da kake yi. Kuma me kake South Africa?
Ah. Inda na taso ka bata mun Going anywhere.
Yana. Sunana kabari. Kowa ya gani sai ya tuna Allah.
Ta ba wallahi tallahi ba zai ci dukiya ta ba. Wallahi na gaya ba.
Wasan kasa muna yarinta, yanzu kuma mun dago muna soyayya.
Wallahi babu Hassana, ina ji lokacin da 'yan ta'addan nan suka kama ni suka ce su ita ce ta ba da kuɗi a je a kashe da kullum ya je
Ka bura ya faɗi, ka bura ya magana sa. Kada a zo a yi abu. Za kwance uwa kwance.
Ba abin da zai faru. Ba abin da zai faru. Kuma ni baba zan je in ba da shaida a kotun.
Tun farko matan nan
Ka je ka faɗi abin da kake so, Allah ya tada mai gaskiya, ka gani?
Ba da sai da na tuna da ba haka da kwanta da matan nan ba. Tun farko.
Bari in koma, zan je in ba da shaida a kotu. Allah ya maka abin da zai sai na faɗa.
Allah ya saka Ba za a ma kashe ka ba.
da ma kashe ni.
Ai Allah ya tada mai gaskiya. Allah ya tada mai gaskiya. Duk yaro kana ne maka hana shi faɗin abin da yake so na gaskiya.
Sau in na je ina gefe guda a kotu ba ma zan zauna kusa da inda
Don saboda ni ina son yaro ne magana gaskiyar nan.
Ya faɗi ya faɗa.
In zan koma daga gefe. In zauna. Ya sa kunni ya sa ido in ga abin da ake yi. Ni ma sallah zan zo. Kai kar ka zo kotu. Kar ka zo don ba su za kai ba ruwanka. Ba ruwanka. Ruwanka na hutu shi ka.
Sai har yanzu kuka ne kike yi? Ba za ki tashi ki abin da ya kamata ba, ki zauna ki ta kuka? Wannan ai idan ki baya tsiyaye, kina kuka. Ya wuce ikon Allah. Dole ki tashi, ki shirya ki je ki ji kiran da 'yan sandan da suke miki. Ko lafiya ko menene, in baban ki ya zo sai ka gaya masa ibi. Ki tashi ki je ki sauya kayan ki ki je. To ya za da ikon Allah? Ya wuce ikon Allah. Hakuri da ki ba da ya wuce kaddara. Mutuwa ta Allah ce, ki haƙuri. Ni ba abin da yake ɓata min rai ma, in tashin hankali a ce wani mutum ya mutu ba ga gawarsa ba, wannan ai tashin hankali ne. Tashi ki je, tashi.
Ɗan Aljaniya. To ka gani yanzu gobe. In Allah ya iwar haka mun bayyana a kotu. Saboda haka kada ka manta da duk abubuwan da na gaya maka. Na ce ka faɗa, ka gani idan ka faɗa. Dole alƙali ya da magana ka saboda kai ne babban shaida kuma kai ne ka san kan komai a game da dukiya da komai na Abdulmalik. Saboda haka Ubangiji Allah ya kai mu, Allah kuma ya ba mu sa'a, Bello.
Mama, gaskiya ni fa har yanzu ba jin daɗin abin da nake matan nan nake ba. Saboda a gaskiya abin da nake mata yayi yawa.
To bari ka ji. Wallahi ban kai faɗin da zai mun musu ba. Ni wallahi babu shi a duniyar nan gaya maka. Wancan banza ban can gobe. Wallahi dole ka abin da na gaya maka.
Magana da za su a a rai da ta kuma da
Shi kenan?
Hajiya Safiya, shi kenan.
To kin san dai ba aikin banza a Kano ko?
Ba ku amma ba a aikin banza ai. Ba da yawan zan baki.
200,000 ba zan kankara ko kwabo ba.
Ha ba Safiya. Kawancan na ne je ina kuma 100,000 dai zan baki.
Haba Hajiya Jummai. Ina ganin dai ba ki buƙatar aiki na kawai. Ki je in kin shirya kai na ki neme ni.
Ha ba Safiya. Ni ko nake son aiki ba zan ɗauko kafa na zo. To shi kenan, zan baki 200,000, sai zan baki 100. Idan aiki na ya cika sai in cika miki 100.
Eh to a gaskiya zan miki aikin ki, amma ki tabbata da na gama aikin ne ki cika min kuɗi na, dan ni ba na sa ana haka ana wasa da kuɗi.
Na zo jirgin da kan kuɗi.
Sai kin san ido na idan naira ba ni barin shi. A to me yake yi wa?
Neman kuɗin bai amfani.
Taɓi ga nan ma na gani a jikin su wallahi. Allah zai ba mu sa'a.
To amin amin.
Allah ya cika mana kuma burin mu.
A zaman da muka yi na rana ta yau, kotu ta buƙaci mai ƙara Bello ya kawo shaidunsa na cewa lallai wannan mata ita ta kashe ma wanda ake zato ta kashe. Da fatan Malam Bello ya zo da wannan shaidu ga baki ɗaya kamar yadda aka buƙaci shi yau da ya zo da su. Allah ya gama malam na zo ina hujjar ta.
Na mai girma mai shari'a ne.
To sai ki fito ki tsaya inda ya kamata ki tsaya domin ki bayanin abin da kika sani a kai. Da farko za ki faɗa wa kotu sunan ki da kuma dangantakar ki da ita wannan da zaki magana a kanta.
Sunana Safiya, kuma ni aminiyar Hassana ce tun kafin ta yi aure. Wannan hoton ma hoto ne da muka ɗauka tun kafin ta yi aure. Hassana dai dama aminiya ta ce, kuma babu sirrinta da ban sani ba. Na sha zuwa gidanta da gaya min cewa ita so take ta kashe mijinta Malik. To shine nake ba ta shawara akan bai dace ba, bai kamata ta kashe shi ba. Kullum na ba ta shawara dan tana yawan gaya min cewa za ta kashe shi. To ni shi yasa kuma da yanzu aka ce ya mutu, sai na tunanin ta kashe shi, tun da dama tun baya tana son ta kashe shi.
To kenan ba wata dangantakar ta tsakanin ki da ita jini ba, kawance ne kawai.
Ni kawance ne, amma kuma ma har ya fi kawancen ma, dan mun zama kamar yan uwa.
Sai kina iya faɗa, za mu miƙa magana ga hannun mai shari'a domin ya san abin da ya kamata a yi. Dangane da wannan zama namu, wannan kotu da shaidun da aka gabatar ta da shaidar da aka ba da. Duk wanda ya ce zai kashe wani ko ya aka kashe wani ko ya kashe wani, hukuncin da kisa ta hanyar rataya ko a harbe. Amma saboda adalcin wannan kotu da za ta yi wannan mata haka, za ta yi mata ɗaurin rai da rai a gidan yari.
Na'am. In ka fito za ka tafi? Amma ka san mai gida, jiya da aka dawo daga kotun nan ina ta so ka gaya min ya aka karke a kotu, kuma ka ƙi gaya min, ka shiga ka kwanta bacci.
Ito, jiya mun je kotu. Kuma an zauna zaman shari'a. An gabatar da kotu duk wata shaida da ake buƙata. Amma abin mamaki, in har na gaya miki abin da ya faru. A ƙarshe, an samu Hassana tana da hannu dumu-dumu a sanadiyar mutuwar Malik.
Hassana!
Hassana. Yanzu ma dai alƙali ya yanke mata hukuncin ɗaurin rai da rai.
Hassana ka yanke hukuncin kisa? Inna lillahi wa inna
Ba kisa ba, hukuncin ɗaurin rai da rai.
A gaskiya saboda Allah ne gida alƙali bai mun adalci ba. Saboda nasa Hassana ba za ta taɓa sa hannu a kashe Malik ba. Wallahi tallahi alƙali bai mun adalci ba.
Ya zaki? An gabatar da kotu duk wata shaida da ake buƙata.
Jummai. Ya za ki min haka? Eh? Kina nufin sai ki ɗauki dogon lokaci sannan za ki bani kuɗi na?
A yanzu kuɗin kika biyo dama?
Ƙwarai kuwa.
Yaro yaro ne bai san wuta ba sai ya taka. To kuɗi dai ban da niyyar ba da su kuma ba zan bayar ba.
Au haka kika ce? To wallahi tallahi tsaye ki ji Hajiya Jummai. Wallahi sai kin yi da na sanin wannan abin da kika yi. Kai da kin zo kin durƙusa da gwiwar ki guda biyu kina bani
Ai na wuce nan. Ka gani sosai. Ina da kuɗi, ina da hulɗa da duk wani babban da kika sani a ƙasar nan. Saboda haka na fi ƙarfin ki. Fita.
Au. Ni za ki wani cin mutuncin?
Fita.
Ni za ki wani cin mutunci?
Fita.
To wallahi tallahi ki san da sani. Wallahi ni ku dubin ba tsoro ce iyakacin mace gwiwa.
Ni ai ni ko ni ba ki tura duniya Isha. Wallahi ina yarinya ƙarya kike wallahi. Kai sha gaban. Kuma wani aiki na yana ina ƙara biyan ki. Kuma ya da sani.
Gaskiya.
A'a, ba sai mun shiga ciki ba. Saboda yanzu na ga kaman kaya tsinke gindin kaba. Eh, na zo ne zan tafi da Yusuf.
Yusuf? Eh. Amma Alhaji, ina ga yana da kyau ka ƙyale shi ga makaranta. Saboda kwanan nan zai gama jarabawa ta ƙarshe a sakandare. Oh, saboda kan ka ba shi dama ya gama jarabawar sai ka zo ka tafi da shi.
To ban gane wannan magana ba. Kullum mun yi magana daban, tafiya da shi daban. Duk tafiya zan tafi da shi kawai. Bari ga maka wannan magana. Sani dai ka san dai cewa kai ka fi uwa yaron nan ko? Haka ji ka gani. Ni na fi ubansa. Ko ba haka ba? Yake wajen ka. To na so in ɗauki kayana. Kare ya je kuma ya ga ɗan uwansa na wajen uba.
Yadda kake da iko fa da yaron nan, ni ma haka nake.
Haka ne.
Saboda haka ni na ce ka bashi. Ba za a iya gama jaraba ka zo ka ɗauke shi.
A zan tafi da shi.
To sai ka ba shi mu gani.
Ai ba wani na gaya maka zan tafi da shi kawai. In wani abu ne zai kawai shi kawai.
Yusuf.
Kawai ba ya ba kai ba. Zan yi ba gidan ne.
A Yusuf! Na'am. Haba, ka je ka zauna kuma kai. Ina ta jiran ka lafiya zan ba gajiya. Ina sani. Zaune ka ci abinci haka shirya? Za ka ci abinci. A fita ba a ci abinci ba ne. Yawwa. Kai jin kan dare. Sai ka ci da yawa ka je su? Ai fita da yunwa ba daɗi. Bari yanzu. Aiki kullum akai akai. An ƙara muku 2:30 ake tashi maimakon ƙarfe 1. Aka ci yawa ci sosai. Yau katuwar lema za ka dinga yi. Yawwa isu mutum. Ka ƙoshi? Kai isu. Ai kai da makaranta har abada a gidan nan. Sanda za ka koma yi. Ba zan ciyar da kai a banza ba. Dan ni ba bai ka bace. Kai da kare ma ka fita ka nemo a haɗa a rufa a tare a rufa juna. Ɗauki awara ba ta. Ita za ka je ka sayar mu. Naira 5 5. Ka kai kantin CGC na. Shi ma yana ciki. Ka kai kantin hara. Duk suna mun ciniki. Naira 5 5. Ko ka bani kun tana kallo na. Na yadda mangwaro na huta da guda, na yadda ƙwallon mangwaro na huta da guda, Allah ya da ka mutu ka gama. Har abada kai da gidan nan. A gaishe su can hayas.
Kamar ina tafiya cikin kunya, abin mamaki sai na gyara nan wai da talla, tallan ma wai awara. Ya zai a ce kamar Yusuf ɗan gidan Malik an ɗora masa talla? In kuɗi ne, alhamdulillah, mahaifinsa ya bai kuɗi daidai gwargwado da zai dinga amfana su har lokacin da zai mallaki hankalinsa. Amma ina makaranta? Eh, Yusuf ba za a tura shi makaranta ba, ɗora mar wani abu wai talla. Ka zo ne ka tsiye ni a nan gurin dama? In tsiye ne hajiya wannan. Na zo tsiye ni. To baka isa ka tsiye ni ba. Kai ba dangin mu ba ne. Babu dangi iya babu na ba. Ba abin da ya haɗa mu da shi. Da kai kai. Wannan a hannuna yake. Ina da iko da shi. Idan kana mai na gurin ubansa, uban shi ya mutu Malik. Yanzu ba za ka zo ni ba. Ni kana son mu ne ka ce mu maula ce. Ni ma ba ka wani abu. Amma kar ka fake ka harbi guduma. Amma in mara ya zan ya ta zo za su zanta maka. Wani abu me kai ne? Ba miki komai ba, amma na san lokacin da kike nema a gun malami. To wannan dandazon da kike da wannan wadatar da kike a cikin dukiyar nan, kin san ta uban yaron ne. To ka ƙwace ka bashi. Dan ni ban karɓa ba. Allah subhanahu wa ta'ala shi zai karɓa masa. To sai ka fita ba ruwanka. Duk wanda ya ci kuɗin maraya ya san ƙarshen sa. Talla sai Yusuf ya yi talla. Ba zai makaranta ba, shi da makaranta har abada. Maza wannan sare. Ka gane? Saboda haka abin da ke so da kai ka fita. Ba kai babu abin da ya shafi gidan nan gaba ɗaya. Babu kai babu shi. Gobe kiyama ya mu da Allah. Fita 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 na ce maka. Ka ba shi kuɗi ko? To, ka ba shi kuɗi. Ba ni, ba ni. Kuma ka tabbatar ka biya. Makaranta ba za ka yi ta ba. Banza. Wallahi idan ka dawo ka ce da a wannan ba, wallahi ina gaya maka makaranta har abada a gidan nan na gaya maka. Ka sake biyo wani ya biyo ka. Ka kai da shi zan maganin. Guduma ko na ba guduma na mutum da wallahi guduma gaya maka wanda na ɗora mishi. Ga hoton yaron. Shi ne.
Shi ke nan ba Ya sunan shi?
Yawwa. Sunan shi.
Yusuf ko?
Yawwa, inda za ku same shi ne idan ka tashi ka tafi wurin masu sai da fiye wutan ne, shi ya ɗora mai awara. Junction can kan kwana can ya tafi. Kuma yadda za ka gane bambancin shi da yaran da su, yana saka kayan makaranta uniform.
Insha Allah an gama.
To na gode guduma, ina son ka fahimta. Ba na son ji ɗuriyarsa gaba ɗaya kuma.
Insha Allah komai zai yi.
Guduma guduma. Sai yanzu kamar me zan bayar guduma. Guduma guduma. To da Allah ka samu matsala fa. Da Allah da Annabi. Dan da wannan aikin kuma ba wai yanzu kawai muka fara muka gama ba, a'a yanzu muka fara kuma karewa sai bayan raina. Ka gane? Dan duk wani makiyina da duk wani wanda bana ƙauna ganin fashinsa zan ci gaba da kawo maka wannan kwangila ana gama mishi. Ba matsala, guduma guduma. Ka san ni ba ni da imani wani sa'in, amma wallahi Ni ko fiye da haka ne inda zaka biya buƙata ta.
Ke ma jiya ba komai.
Ka gane? Wallahi zan bayar. Amma yanzu zan ba ka 50 daga ciki. In ya so ragowar 50 idan aiki ya kyau sai in cika maka. Idan Allah ka a samu matsala.
Na mun gama kuma idan sun karɓa.
Na gode. Sai na dawo.
Ba komai, ya ku gida ba.
Allah ya ba mu sa'a. Guduma guduma. Guduma guduma.
Wannan a gida ai sannan da ni kawai za ka bani ina yi.
Bello, wata rashin lafiya yi? Wallahi ba rashin lafiya ne ba. Yaron da ake yana fita mota ta kaɗe shi. Idan mun ɗauki shi zuwa asibiti kafin gari ya cika. Wallahi. Wallahi. Ni zan koma.
To, to, shi ke Bello. A'a, har jama'a, mutuwar Malik ya zo bakatatan. Haka kuma wannan yaron Yusuf shi ma ya zo bakatatan haka. Kai, wannan makirar anya Allah ya fita.
Mama.
Bello, Bello ɗan mama.
Na an gaba wani doka ne.
Bello ɗan mama.
Mama.
Ya fita ra'ayi?
Wallahi. Wato mama kin gane ko lokacin da naje kai wurin wannan shi baban. Na gaya musu labarin Yusuf wannan yaron.
Ƙauye ba.
Sun ɗauka da gaske ne.
Ai gidadawa ne.
Wallahi.
Shi yasa tun da idan ina baka shawara kana musu kana ɓata rai kana ki. Ni na san abin da na hango kai baka hango ba. Amma yanzu gashi daga baya da kai da ka ban haɗin kai akan shawarar wurin da nake baka. Gashi na yanzu kullum cikin naira miki marsandi balbo kaji kullum farfesu safar an in dafa mana miki.
Za a yi tallafi.
Ga gini nan an gama.
Ban ma turo mai aikin ya ƙara su Wallahi.
Wato.
Kuma ina so tafi Kaduna gobe insha Allah. Dole in je in ci gaba da gudanar da ayyukan. Saboda kuma muka shiga shiru.
To ka koma ka tabbatar kuma dukiyar nan dai in ka zauna a kai a ofishin kana ci gaba da ka dai gane.
Hawa mama kake cikin kawai.
To ba nan ba, da ka taka ji Bello. Kana ji ko? Maganar mutuwar Yusuf da mutuwar Malik, kana ji ko? Da kes ɗin da Hassana take ciki. Ka ja bakin ka kai sai ka ni sai kai muka san wannan abu.
Kake ji kuma ba wanda zan ga.
A'a, ta yaro kyau take ba ta karko. Ka gane idan ka bari wani iji daɗin baki ka gaya masa, wallahi kashin mu zai bushe. Kai gun mu ci gaba da cin dukiya mu mutu a cikin ta.
Shi kenan.
Dan na dan mama. Allah ba mu sa'a.
Eh, zan fito.
To, ka je ka daka kafin nan na gama. Sauri ne da sabon nan.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ana kullum ne ka dinga tsayuwa a nan gurin. Ranka na ɓaci ne.
Ba komai.
Ba komai. Ba komai. Ko kuɗi ne baka da shi, ni baka da kuɗi, ni zan iya baka.
Na gode, saboda ba na buƙatar kuɗi a wannan lokaci.
To na ce maka menene? Ba ka gaya mun ba.
Ba lallai ba ne na gaya miki abin da yake damu.
Shi kenan. Ka zo mu shiga ciki ko?
Me kike nan?
Baba, za mu je gida ne.
Shiga mota mu tafi.
Baba, kuɗin taimako ke nema ne.
Taimako? Ke ne za ki taimake shi? Shiga mota mu tafi nake.
Baba, saboda kullum kana mana magana mu dinga yin taimako, shi yasa kuma shi sai za mu taimaka mu saboda Kano zai fita ne.
Idan abin da ka gaya mun haka yake, na koma abin da yake damuna kenan kawai. Amma ya kai ka samu wannan a ba ku rayuwa mu gane. Kuma abin da nake so ka sani, yin gidan kamar gidan ka. Ina abin da in ka samu wani matsala ya kai addu'a. Ba gode. Ke ma driver ne ya zo ta.
To an ko da kai shi.
Kai ke. A'a, a'a. Yana tuka mota, kana so ne. Ina cikin da wani da ya da kuma haka yake a makaranta. A wajen nan. Za a iya da kwamishina ke wannan. Yara, akwai abin da nake so ka yi min da safe nan, ka ji ko? Ina so ka je ka buɗe file. Eh? Wani case file between Hassana and state and Hassana. Hassana Malik. Yes. Akwai abin da akwai dan first part ne fito ne. Bada na so ka yi min wannan aikin da safe nan. Ka bani wannan report ne.
Yara na yi kwari kicin.
Karki man fashi zo amsa kirana.
Ai kai ne na ji ka ce kwari kicin.
Na daina ke na yi wa da tsin kayina.
Sai karan zanen gabar kwari kicin.
Yare iye na yi kware ke ce.
Yara na yi kwari kicin.
Tushen rayuwa zo gyara halina.
Ai kyawun halin kaya ce ta cip cip.
Inganci ya samu kenan halina.
Ceto ne kan soyayya zo zama cip cip.
Yare iye na yi kware ke ce.
Yara na yi kwari kicin. Baba hayaniya zan ɗauki makami.
In kin dawo ka zan bar yin kware ke ce.
Na hango fuskar ka ta zama kaimi.
Ai tun can na san fuskar ta cika cip cip.
Yara iye na yi kwari kicin.
Yare iye na ya kware ke cip.
Kyautata rayuwa dan za mu yi aure.
To ai sanyi kin san himmar aure cip cip.
Addini shine himmar himmar aure.
To alhamdulillahi ya zama cip cip.
Yara iye na yi kwari kicin.
Yare iye na ya kware ke cip. Kware ke cip.
Ai kai ne kwari kicin.
Kware ke cip.
Kai ne kwari
Kware ke cip.
Kai ma
Kware ke cip.
Kai ma
Kware ke cip.
Kai ma kwari kicin.
Karki baro kuda na bi a mahauta.
To ai can shi ne hanyar kwaɗayi cip cip.
Bar zagin ɗan fari koko ɗan hauta.
To kai ma sai ka bar yin kwari kicin.
Yare iye na yi kware ke cip.
Yara na yi kwari
Yawa Allah. Da kike a nan, duk saura sun gama aiki kuma sun shiga ciki.
Lafiya?
Ni ta lafiya nan ba ganin ka ne. Da ya faɗa wa mijina yadda ni da ce na ce zai yi ni. Daga ɗan nan da ya fi ko
Na ana kamar gwamna ne da gaba, amma kuma sun gama.
Wa dama kana ji abin da nake son ga maka kenan tara ne. Ka ga wannan gidan don girman Allah jibi. Ya ka ganna a ciki? Ai wallahi wata ke zan daɗa zama.
Kin ga wancan gidan? Na ga yan taimaka marayu. Ai mu burina in gina shaguna, in gina masana'antu kala-kala don taimaka marayu. Da almajirai suke yawo a kan hanya suna bara. In ga ba shi da kyau.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba, to wannan gidan ma gaba ɗaya da ke gama ganin sa yanzu dan da zan ba.
Haka ne, amma sai yanzu ba ka gudun ta duniya.
Duk wani abu da ke sani a ƙasar duniyar nan, wata rana babu shi. Ina gaban Ubangiji an zube mu.
Wallahi ita abin da muke yin ma ai ma.
Yawwa, ai a taimaka wa marayu masana'antu kala-kala a buɗe shi. Kin tuna ba? Ko riga ba na iya sawa ba.
Ai ba a tuna wani.
Amma buɗe na Ubangiji ba. To wannan gashi nan dukiya ta mai kala-kala.
Gaskiya ne.
To abin da nake so ki, dan Allah dan Annabi ki kula da rayuwar duniya. Kar ki ga Allah ya ba da arzikin nan ki wulaƙanta na ƙasar ki. Ba shi da kyau. Kar ki so ɗanki ko ƴaƴanki ki ƙi wasu ƴaƴan. Ubangiji zai fushi da ki.
Haka ne.
Duk inda kike kar ki ga Allah ya ba da arziki ki shiga mota ko ki yawon ko ki wani abu ki dinga bunƙasa ke dukiya ne wata rana babu mu ba mu ita. Babu mu a duniya.
Ai ka san ba halina ba ne.
Ina gargaɗin ki. Duk abin da aka miki kai ki wani fushi ki dangana ma Ubangiji. Allah shine mai komai. Shine mai komai ya sanya duniya. Kin ji? Shinkafa da suke cikin su a je a kuma ita a kai gidan marayu.
Ina za ka sami su na makamin da shi kuma ya
Alhaji Sani Abdullahi ya kai ziyara babban kurkuku a inda ya wa wasu daga cikin masu laifi wanda suka hada da Ibrahim Goje da Hassana Malik da kuma mutum biyu daga garin Zaburawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mama, sanu mama.
Kai da wani?
Mama, wallahi da ni da wani da ke so zan aura ce da sai karanta mata in kawo su gaisa ko mama.
To madalla. Lafiya kalau. Na gajiya. Sannu. Da Allah na so ta ba mu guri. Ina cikin wani tashin hankali ne.
Wani ba ce biki yarinyar da zan aure ce yanzu sai ta tashi kowace magana ne.
Ba na son wasu. Tashi ki fita.
To amma gomi.
Dole ne. Sirri ne tsakanin ɗa da uwa. Tashi ki fita. Bello.
Mama, lafiya kuwa?
Tashin hankalin da nake ciki shine ka yadda za ku shigo ɗin nan. Na gani a cikin talabijin yanzu ana sanarwa cewa Hassana an sake ta daga kurkuku.
Wa? Hawa mumi.
To, Hassana ta fita yanzu aka sana a labarai.
Wace Hassana? Ke ne ke gaya muku kika ce kin ba da kwangila ne a kashe ta ne ko a yi menene? Na ɗauka ma magana Hassana ta wuce kenan.
Don mutumin da na baiwa kuɗin shi yasa ashe ya ƙi karɓar kuɗin dama. Ya ce min ya ɗau alƙawarin zai sa kashe ta, kuma gashi yanzu har an sake ta ba ta fito. Yanzu idan baka je ka ɗau wani mataki ba, mu asirin mu ya tono.
Kai ina.
Kai yanzu kai ne namiji. Kai ne ya kamata kuma ka san me ya kamata a yi.
Ga ba ko za ki ce ga abin da ya kamata a yi yanzu. Ga ma wancan ma ba ke kika haɗa ba.
To ai ne na yi abu ya ƙi, kai kuma yanzu kai ka san matakin da ya kamata ka ɗauka kuma. Wannan mutum ya cuce ni.
To shi kenan dai mama, ni na san abin da zan yi a kai.
Yawwa, da Allah ka ƙoƙarta.
Kai ki samu damuwa.
To fitowar ta ai kuma tunan asirin mu ne ko?
A'a, ba abin da zai faru insha Allah. Wanda ni bari wannan gani ya Ba komai mama.
Ka je da Allah. Dan asirin mu kuma shikenan mu ya tono.
Asha, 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 asha. Yi shiru, yi shiru. Wallafa wa Allah. Allah. Wanda na
Kashe mana.
Na faɗa. Komai na Allah ne.
Game da rayuwa ta, tunda dai kin yarda cewa za ki aure ni ko? Ina ganin yanzu babu wani abu da zan ɓoye miki game da dukkan abin da ya shafi rayuwa ta. Kin gane? Look, ina kin ga wannan document ɗin, duk wani information da yake nema a kan abin da ya shafe ni na ciki, kuma da hanyoyin da na bi na samu kuɗaɗe na. So you can go through.
Wannan takardar ai ba shi da amfani, ya kamata ka ƙona ta.
To ai ni ba da lokacin ma da zan kona. The best thing to do shine ki ajiye a wajen ki. Anytime you feel like in ke ga dama ki kona da kanki ko?
Ya kamata.
Amma dai yanzu
That's my guy.
Ba dai ka san yanzu ba na iya tafiya saboda haka let's go ina zan yi Allah tafiya. Zan gobe. It's not easy. All right, see you. Bye.
Oh my God. I'm under arrest. All right, let's go. You was the lucky as you would know. All right,
Ya mai girma kwamishina, an yi umarce mu je kuma yi operation. Mun je taron mu jalan mu yi operation. A wayan garin yau, ni da kofin na mun gora da bincike mai tsanani akan wannan kes. Mun samu tabbas da sa hannu DPO A Division Alhaji Garba a cikin wannan badakala.
Alhaji Garba?
Yes, Commissioner.
Garba, to abin da nake so da ku.
Yes, sir.
Duk wanda kuka san cewa yana da hannu a cikin wannan abun a kama shi.
Yes, sir.
Kuma daga yau ya recommending cewa za a ba ku promotion.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Yalla bai, akwai shaida. Kai ne dai baka fahimci da shaidar suke ba.
Da za ka ce akwai shaidu? Ni ne DPO a wannan office. Idan akwai shaidu ne ba zan ga wannan shaidun da ido na ba?
Gaskiya yalla bai, abun ya fi ƙarfin mu tsakanin jiya.
Son duniya ina ba ta shi. Ka ce ka je ka sa hannu a cikin wani abin da a ji a kashe wani saboda kai, saboda kuɗi.
Mai girma mai shari'a, daidai a bisa wa'annan laifuka na aikata, na yarda ni na aikata. Saboda haka ina neman kotun shari'a musulunci sassauta mu hukuncin da za ta yi.
Malam Garba, ka ji wannan shaidar da aka
Amma aiki na nake bai sani ba. Ina da shaida kwakwara, ga takardun nan, duk abubuwan da Bello ya yi duk yana cikin takardun nan. Saboda haka shi ne shaida na.
To a ƙara da
Ya mai girma ta shari'a. Sai dai a gaskiya biya na aka yi don na yi ƙarya akan wannan halin ne na Hassana. Gaskiya Hassana ba ita ta kashe mijinta ba. Amma a ce Jummai ita ce ta biya ni kuɗi don na yi ƙarya cewa Hassana ce ta kashe mijinta. Ina neman a yafe min wannan laifi da na yi a makance. Na yi shi ne bisa kuskure ba a bisa raina ba.
Zauna. Ina mai to mai a bisa tuhumar da ake yi da zai gaya wa kotu tare da yin la'akari da cewa abin da za ki faɗa da kuma abin da ke suka faɗa shi ne bayanan da za a tattara a yi nazarin a kuma yi hukunci kan wannan ƙara.
Ya mai girma mai shari'a, lokacin da aka yi wannan abin gaba ɗayansa duk da kulle-kullen jini na yi shi, kuma a gaskiya ba akan wani abu ya sa na yi wannan kulle-kullen ba, saboda na fahimci shi Malik yana so ya sayar min da ɗana Bello, shi ya sa ni haka gaskiya.
To, a dangane da shaidun da sashen masu ƙara da wanda aka yi ƙara suka gabatar wa kotu. Kotu ta gamsu da cewa wannan mutum mai suna Jacob, kamar yadda ake kiransa, ka aikata wannan laifi na kisan kai. A ƙarƙashin doka ta addinin Musulunci, wanda duk ya kashe za a kashe shi, kamar yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa katabna fiha anna an-nafsa bin-nafs. Har zuwa inda Ubangiji yake cewa wala zuwa kisa. Dan haka kotu ta yanke maka hukuncin kisa kamar yadda ka aikata. Dangane da ke kuma Jummai, kotu ta gamsu cewa tare kuka haɗa baki kuka tsara yin wannan kisan kai da kuma ƙage ga matar da bai zama da daidai ba. To, a shari'ar Musulunci, da wanda ya taimaka aka aiwatar da abu da wanda ya aiwatar da shi matsayin su ɗaya, walau mai kyau ne ko mara kyau. Abin da shari'ar Musulunci ta tare da shi ne hukuncin kisa, to amma sai ga shi kuma wanda aka yi ko a kashe ɗin bai mutu ba. Don haka kotu ta ɗaure shi har na tsawon rai da rai kamar yadda kika aikata. To, wannan bisa dalilin rashin aiwatar da ainihin abin da aka yi ƙoƙari. Domin akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da yake nuna cewa duk mutumin da ya yi ƙoƙarin yin wani abu kuma bai aikata shi ba, to ba za a rubuta ladan laifin wannan abu da ya yi ƙoƙarin yi ba, da bai aiwatar ba. To amma abin da ta sa aka yi wa wata, shari'ar Musulunci ta yarda a rama abin da aka yi maka, amma kar ka zarta abin da aka yi maka. Na haka aka yi maka wannan hukunci na tafiya rai da rai a gidan kurkuku.